بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahalicci, mai komai mai kowa, wanda a cikin ikonsa ne da iyawarsa da kaddarawarsa ya sake dawowa da mu wannan rana ta Juma'a, wanda yau ina jin muna 11 ga watan Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina 1448, wanda yau ina jin shi ya daidai da 26 ga watan shidda, miladiyar haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2026. Mun sake haɗuwa da 'yan uwa a wannan majalisi namu mai albarka, a wannan masallaci na Imamu Ahmad, inda muke gabatar da karatun littafin Alfiqhul Muyassar, wanda satin da ya gabata mun karkare karatunmu da kai ƙarshe akan matsalar sulhu da kuma hukunce-hukunce da suke tattare a cikin wannan babe na sulhu, wanda ina jin mun ma shiga cikin babul musabaka, wanda amma farko-farko wannan babe kuma sai lokaci halin nasa. Haka yau za mu tashi farkon wannan babi. Albabu sabi'u ashara, al-musabaqa. An gane ko? An sani ba ga naku littafi, ni dai nawa shafi na 259 ne. 259. A wannan littafin naku nawa ne? 269 na. To kun ji 269 daga can ƙasa. Albabu sabi'u ashara, al-musabaqa, babe na 17 a cikin wannan kitab al-mu'amala, littafin da ke bayani akan mu'amala. Kuma za mu tashi babe na 17 a cikin wannan kitab. Kuma wannan babe yana magana ne akan abin da ya shafi al-musabaqa, tsere-tsere, competition ko ma'ana rigangantu. Idan aka ce musabaka, kar ka ɗauka musabaka irin wanda ake ta Ƙur'ani kawai ita ce musabaka. A duk wani abin da za a haɗu a yi gasa a gano waye tsere ko wayen riga, to wannan ana kiran shi musabaka a yaren Larabci. Mala ya ce wa fihi masailun, a cikin wannan babi akwai matsaloli. Al-mas'alatul ula ma'anaha wa hukmuha, abin da ake nufi da al-musabaqa da kuma hukuncin musabaqa. Mala ya ce ma'anaha as-sabaqu, musabaqa daga kalma ce ta as-sabaqu. Idan aka ce as-sabaqu, ma yatarahanu alaihi al-mutasabiquna fil khayli wal ibli. Mala ya ce idan aka ce as-sabaqu, kalma as-sabaqu ita kuma tana nufin abin da masu musabaqa, abin da masu tsere-tsere, abin da masu rigangantu suke jingina zuwa gare shi. Ma'ana abin da za a sa a ce ga abu kaza shine ake buƙatar duk wanda ya tsere zai samu wannan abin.
To wannan abin shine as-sabaqu, wanda ana yin sa ne fil khayli wal ibli, a wajen tsere-tsere na dabbobi irin na dawaki da kuma raƙumma. Akan haɗa dawaki a yi tsere-tsere, akan haɗa raƙumma a yi tsere-tsere. Mala ya ce wa fin nidal, ko kuma a yi tsere-tsere wajen abin halbi. An gane ko? A ga wa kware wajen halbi, ko wa yake iya a saitin wani abu, kamar yadda muka yi bayani shekaran jiya. Faman sabaka akhadahu, wanda duk ya riga sai ya riƙe wannan abin da aka sa. To wannan abin da aka sa, wanda duk wanda ya riga shine zai karɓi wannan abin, to shine ma'ana as-sabaq. Wal mustasabaqatu hiya al mujawaratu bayna al haywan wa ghayrihi. Idan aka ce musabaqa, ana nufin shine mujawara. An gane ko? Wato shine a abun nan, a ga wa zai riga tsakanin dabbobi da waninsa. An gane ko? Shine mujawara, wa zai riga. Za a yi tsere-tsere, za a yi rigangantu, wa zai riga. Kuma ana yin wannan ne a cikin dabbobi, kamar yadda malam ya bayani baya, sai ya ambaci wasu ɗaiɗaikun dabbobi da aka yawaita yin tsere-tsere tsakaninsu, wato su ne dawaki da ainihin raƙumma, to da ma waninsu. Malam ya ce wal munadalatu wan nidal al musabaqatu bir rami bis sihami wa ghairiha ko wani hauha. Malam ya ce da aka ce al munadala, daga an nidal ne. An nidal kuma shine al musabaqatu bir rami, wato shine tsere-tsere a wajen halbi. A zo a haɗa wane da wane, a ga waye daga cikinsu zai iya halbe kaza, waye an da saitin halbe abu kaza. To wannan shine munazala. Ana yin irin wannan tsere-tsere, ana yin wannan competition na halbi da ainihin watan mashi ko kuma abin nan kibo da abin da ya kama da shi. To wannan shine ma'anar musabaka, a yi rigangantu a ɓangaren dabbobi ko abin da shahi kayan halbi. Sai mana ce hukumuha wa adillatuha, hukumcin tsere-tsere ko musabaka da kuma dalilai da suke tabbatar da wannan cikin Qur'ani ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal musabaqatu ja'izatun bil kitabi was sunnati wal ijma'. Malai ce ta musabaqa, abin da za a yi competition, wanda za a yi tsere-tsere, wanda za a yi rigangantu, abu ne wanda yake ya halatta a yi shi, kuma littafin Allah ya tabbatar da wannan, kuma sunnar Annabi ta tabbatar da wannan, kuma ijma'i na malamai sun tabbatar da halaccin yin tsere-tsere. Amma alkitabu fa qawluhu ta'ala wa'iddu lahum masbatun min quwwati. Malaci amma littafin Allah ya tabbatar da ana yin tsere-tsere musamman akan abin da ya shafi kayan halbi, iya halbi, kwarewa wajen halbi. Yace domin Allah ya ce wa'iddu lahum, ku yi tattali gare su, su suwa kafirai kenan ko? Ku yi musu tattali min quwwatin, masna'atum, abin da kuka samu dama, min quwwatin, na wani ƙarfi. Kamar yadda muka ambata, hadisi ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya karanta wannan aya da ya kawo min quwwatin, sai ya ce ala innal quwwata ar-ramyu. Sai ya ce ku saurara, ƙarfin da Allah ke nufin ku yi tanadi akan sa watan shine harbi. To kinan ya halatta a yi competition, a yi tsere-tsere wajen gasar iya halbi, don ta ba da dama wajen ƙwarewa wajen iya halbi. Don mi? Saboda da wannan halbi ne za a yi tattali wa kafirai maƙiya Allah, maƙiya addinin Allah. Idan ba iya halbi ba, ba za a iya tunkare su ba, ko an tunkare su kuma ba za a iya cin galaba akan su, saboda ba a ƙware wajen iya halbi ba, su ko sun ƙware. An gane ko? Don haka musulunci ya yarda a yi gasa wajen ƙwarewa akan halbi. Wa min as-sunnati ma rawahu Ibn Umar. Mala ya ce a cikin sunnar Annabi akwai abin da Abdullahi dan Umar ya ruwaito, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam sabaqa bainal khayli al-mudammarati min al-hufya'i ila saniyati al-wada'i. Wannan katun da mun shiga kuma mutane kawai. Yace manzon Allah yayi musabaka tsakanin dawaki waɗanda aka horar da su, waɗanda dama sun ƙware wajen ainihin watan gudu, sai ya haɗa ainihin competition tsakaninsu daga wani wuri ake kira al-hafiya'i zuwa saniyatul wada'i. Aka ce wato wannan wuri Mil 6 ne, wanda in auna su zai bada kilomita 11 ko kilomita 10. An haɗa dawaki tsawon tafiya kilomita 10 don a gani waye daga cikin zai tsere lokacin manzon Allah. Amma wa'inmin dawaki ne yawa wannan abin nan aka haɗa wannan constitution, wannan composition. Dawaki ne waɗanda sun ƙware, suna da horo akan ɓangaren abin da shahi gudu. An gane ko? Amma sai mala ya ce sai manzo sai aka ce a wannan hadisi: wa bainal lati lam tudammar min saniyatil wada'i ila masjid Bani Zuraiq. Ya kuma haɗa dabbobin da su ba su da ƙwarewa akan abin da ya shafi gudu kenan, waɗanda su sun aka yi a koya musu ko? To sai ya haɗa ainihin musabaka akan su daga saniyatul wada'i zuwa masjid Bani Zuraiq. Shi kuma malamai suka ce mil 1 ne, wanda shi zai ba da kilomita kusan a malamai suka ce 3 zuwa 4. An haɗa wannan tsawon wannan tafiyar ga dabbobin da ba su ƙware ba, ba a horar da su ba a kai. Kenan lokacin manzon Allah aka haɗa dabbobi ƙwararru su yi musabaka tsakanin su ta gudu, sannan kuma akan haɗa waɗanda ba ƙwararru ba tsakanin su ma su yi gudu don a koya musu wannan abin. Domin shi ma wani samfari ne na tanada abin yaƙi zuwa ga maƙiya Allah. Domin lokacin manzon Allah su ne abubuwan hawa ko su ne motoci, su ne egwa-egwa na wancan lokaci, su ainihin watan abin nan dawakin. To su ma kenan in babu ƙwarewa, ba a koya musu ba, za su yi saurin gajiya, za su yi saurin kasawa, kuma za su yi saurin wato abin nan samun matsala a lokacin za a tunkari maƙiya. Don haka manzon Allah yake wannan. Wannan hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An gane ko? A sai ce wa qauluhu sallallahu alaihi wa sallam, da kuma maganar manzon Allah da yake cewa: la sabaqa illa fi khuffin aw naslin aw hafir. Manzon Allah ya ce babu musabaqa, ba a da gangantu, ba a competition sai a cikin wato ainihin a raƙumma. An gane ko? Al-khuf shine al-ba'ir, wato sai musabaka ta raƙumma, a haɗa raƙumi da raƙumi don a je a gudu. Aw naslin, ko kuma wato ainihin musabaka ta abin halbi, shine an-nasl, shine as-saham, wato ainihin kayan kibo, a haɗa wane da wane a ga waye iya ƙwarewa wajen halbi. Manzo Allah ce babu competition sai a cikin wannan abubuwa. Aw hafirin, ko kuma wato ainihin haɗa dawaki, shine hafir, haɗa dawaki su ma su yi suka don a ga waye ƙware wajen ainihin gudu da sauran abin da ya kama da shi. To anan manzon Allah ya ambaci nan ake musabaka, nan ake competition, ba don ya nuna nan kaɗai ne ba. A manzon Allah ya faɗi abubuwa mafi muhimmanci da ya kamata musulmi ya samu ƙwarewa a kansa. To mu dai alal aƙalla yanzu ka iya ƙwarewa kan abin da ya shafi iya halbi. An gane ko? Don ko kana da AK ko kana da pump action, wannan bindigar, in baka da ƙwarewa akan halbin ta, aikin banza ne. Amma to yana da kyau a ce musulmi su iya mallakar wa'annan, sannan kuma su koyi yadda ake sarrafa su. Wannan shine ma'anar wa a'iddu lahum masata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum. Allah ya ce ku yi musu tattali na daga abin da kuka samu iko a kansa na ƙarfi. Sai Allah ya ce wa min ribatul khayl, haka nan ma ku samu abin da ya shafi ƙwarewa akan abin da ya shafi harka ta dawaki, saboda da su ne za ku ainihin tsoratar da maƙiya Allah, maƙiya addinin Allah. An gane ko? To kun ga wancan lokaci kenan. Wannan lokaci kuma ana so a samu ƙwarewa akan me? Akan abin da ya shafi iya halbi da iya ya ake kwanta a lokacin da ba a buƙatar ka tashi tsaye don a gane ka. An gane ko? Ba a son ka tashi zaune, ba a son ka tashi tsaye, tafiya za ka yi kwance. Duka wayannan abubuwa akwai buƙatar musulmi su koyi wayannan abubuwa. Takan kama irin wannan abin ya kasance. Allah ta'ala ya tsare mu. Amma dai musulunci bai da ku yi kwance kawai ba, kamar yadda muka ambata satin da ya gabata. Ka samu gidan musulmi, musulmi wanda ke amsa sunan musulunci, baya da adda ta ƙwarai wadda idan maki ya zo ya tunkare shi iya kare kansa gare shi. An gane ko? Wannan sakakanci ne. Adda ba ka iya mallaka. To wallahi in kana da iko ka mallaki har abin da ya fi adda a matsayinka na musulmi, musulunci ya baka wannan dama. Allah maɗaukakin sarki ka taimake mu.
Mala ya ce wa qad ajma al-muslimuna ala jawaz al-musabaqati fil jumla. Dukkan malamai sun yi ittifaqi, sun haɗu, sun yi ijma'i akan halaccin yin musabaqa fil jumla, a cikin komai. Dukkan wani abin da yake akwai alkhairi wajen yin sa, to ya halatta a yi musabaqa a kansa. Shine muka ce za a ga su Laraba sukan haɗa musabaka akan abubuwa daban-daban. Ɓangaren abin da shi karatu, suna haɗa musabaka na Qur'ani, suna haɗa musabaka na karatun hadisi, na hadda hadisi, suna haɗa musabaka na hadda ainihin a qawaidul lugha, irin Larabci, irin nahwu, irin sarfu. Suna haɗa ainihin musabaka kan abubuwa daban-daban. Ba kawai ɗai musabaka ana haɗa ta ne ba kawai akan harkar ƙwallo kawai. Kawai kullum wai za a ɗauko ƙwallo a haɗa, wannan shine wai abin da zai tabbatar da haɗin kai tsakanin gari da gari ko tsakanin unguwa da unguwa. Akwai musabaƙoƙi daban-daban wanda su ne ma asalin abin da ke haɗa kan musulmi, ba wannan shiriri ta ba. An gane ko? Wannan kawai kuna abin nan ne, ɓata lokacin ku ne kawai. Amma akwai musabaƙoƙi masu alkhairi, masu albarka, wanda ya kamata a ce shugabanni sun haɗa musulmi akan shi. Za a ga ɗan majalisa ko ɗan ko abin nan, ko gwamna ko mataimakin gwamna, an haɗa koyi na ƙwallo, amma ba a haɗa koyi na karatun Alƙur'ani ko gasar karatun hadisan Annabi ko gasar wasu ilmummuka na addini. Wannan duka ya dace. Su Laraba da suke addini a gabansu suka haɗa competition na waɗannan abubuwa ne kawai. A haɗa makarantun ne don a gano waye kowa iya hadda Qur'ani, iya hadda hadisan manzon Allah. Sai a sa wani littafi a karanta shi, a haddace shi, kuma a zo a yi musabaƙarsa. Amma babu wannan. An gane ko? Kuma wannan na taimaka ma yara wajen ƙwazo, wajen hadda abubuwa na addini masu amfani. Allah ta'ala ya taimake mu. Sai ma ya ce al-mas'alatu thaniya al-ahkam al-muta'alliqatu biha, hukunce hukuncen da adda alaka da musabaqa. Tajuzu al-musabaqatu ala al-khayl. Na farko abin da ya kamata ka sani, ya halatta ayi musabaqa akan dawaki. An gane ko? A haɗa dawaki don suka, sai kuma ayi competition akan su, ayi gasa. Kawai sai a ce ai dan majalisa ya aza kohi saboda haɗa dawaki don a ga wa zai ci wannan kohi, wa ya kware wajen iya gudu. An gane ko? Ko kuma a aza kohi a ce ana so a gano wa ya kowa iya halbin kibo ko iya halbin mashi ko abin da ya kama da shi. Malati ya halatta a yi wannan. Wa ghairiha min ad-dawabi, da wasu ba kawai ainihin dawaki ba kawai, da wasu abubuwa na dabbobi akan haɗa ainihin musabaka na raƙumma. An gane ko? Wal marakib, da abubuwan hawa wayanda koyansu da ƙwarewa cikinsu alkhairi ne. Wa alal aqdami, haka nan ma akan haɗa competition na gudu da ainihin dugadugai. Nan shi ma shi amfani ko? Yanzu nan cikin ku duk wanda ya gudun kilomita guda, to in ba annabi sai an ɗauko shi, saboda babu ƙwarewa, babu ainihin stamina. Amma in ka samu wanda a ɗan ƙwallo, wanda shi kullum cikin ƙwallo yake, sai shi gudu da nan zuwa kilomita 5 bai yi abin nan ba, bai faɗi ba, kuma bai tagayyara ba. Saboda me? Saboda shi stamina, shi da ainihin abin nan ƙwarewa akan abin da shi motsa jiki. To mu nan ba mu iya wannan. Su Laraba suna cikin abin da suke haɗa competition ɗin shi, gudu, ayi gudu. Turawan ma kazalika, sai haɗa competition, haɗa ainihin abin nan tsere-tsere na gudu, wa zai tsere. Kai da ganin wani gudu da ake yi, in kana kallon TV ko kana kallon waya, kai ka san gudun ya samu asali ne daga abin nan sabawa, an daɗe ana yi. Yanzu kai ne in ka tashi kai gudu da nan zuwa gidanka, to in ba anniya ba sai an ɗauke ka, dan nan ma wani ciwo zai bayyana gare ka. Wallahi malam, ɗazun nan ne sai ni kira mai ruwa, kamin ya isa gida sai na ga ya gaji, ya kamata in kama mishi. Sai na amshi baron, sai ni tura na kai gida. Wato malam, ni dawo cikin wurin, na zauna, na kama ta huci, na kama ta huci, kuma wurin nan bai kai bai kama. Sai na kace to shi wa kusan tun da gangu ya abin nan ya tura baron ga, amma ni nan da can Saboda babu stamina ko kullum a ci a kwanta. To in ta faru shi kenan kuma sai a samu matsala, ko ba haka ba? Ba shi ne sa lokacin da Allah ya jarrabe mu kwanan baya ba, shekarun suka wuce, in aka ce ga sanan sun shigo, sai a ga ana ta gudu. In ka zo kai iske mutum yana huci, sai ka aza, sai ga ma dan nan ma yana iya mutuwan ma tun ba a zo an kashe shi ba. Allah ya kare mu. To da irin wannan abubuwa suna da amfani ƙwarai da gaske. Ko da ba a yi gasa ba ta gudu, to kai dai ka iya saba ma kanka na koyon riyada. Shi Laraba ke cima riyada, ma'ana abun nan motsa jiki wanda za ka saba ma kanka da shi, ko da a cikin gida ne, ko a unguwa, ko ta hanyar tafiya, ko ta hanyar hawan keke, ko ta hanyar wasu abubuwa masu amfani, wasu ayyuka wanda za su taimaka maka. Galibin cututtukan da muke cin karo da su, wallahi suna nasaba da ainihin rashin motsa jiki. Allah ta'ala ya taimake mu. To shine sai mala ya ce wa kaza at-tarami bisaham, haka nan ma ana hada ainihin competition na halbi da ainihin mashi, wasti'mal al-asliha, da kuma amfani da kayan yaki. An ka ce asliha shine kayan makamai. A haɗa competition na yadda za a ƙware wajen iya wato amfani da sarrafa kayan makamai kenan. Shine sana ga aiko ƙasashe za a haɗa ainihin abin nan, ana haɗa ainihin competition na abin nan, na haɗa kayayyaki na abin nan na yaƙi, don a gani ake amfani da su. Ba a bari sai lokacin da abin ya kama sannan a yi illa ce. Lala ya ce abu na biyu, tajuzul musabaqatu ala iwadin fil ibil. Ya halatta hada musabaqa wanda za a biya wani abu, wanda za a hada na abu a biya a cikin raƙumma, wal khairi, da ainihin dawaki, wasihami ko wasiham, da ainihin kayan yaƙi, kibo da ainihin mashi. A haɗa musabaka tasu kuma a ce ga wani abin da ake so a biya ga duk wanda ya riga ko wanda ya kware ba. An gane ko? Li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, la sabaqa illa fi khuffin aw naslin aw hafir. Saboda abin da muka karanta na hadisin manzon Allah baya cewa babu musabaka sai a cikin al'amarin raƙumi ko al'amarin da ya shafi a kayan halbi ko kuma dawaki. Wannan hadisi suka ce kenan ya halatta haɗa wa'annan abubuwa don yin competition, don a gano ƙwarewa gare ka akan wa'annan abubuwa. Na uku shine kullu ma yatarattabu alaihi maslahatun shar'iyyatun, dukkan abinda ake samun maslaha ta shari'a a cikinsa, to ya halatta a yi competition a kansa. Kun ga wannan shine dalilin mu na yin competition na mi na Alqur'ani, dan akwai maslaha a cikinsa ko? Ko da lokacin manzon Allah ba a yi ba, tunda akwai maslaha ta shari'a ta addini a ciki. Daga ciki dai akwai koya ma yara iya ƙwarewa da yin ƙwazo a cikin al'amarin Ƙur'ani. An gane ko? Kuma Alƙur'ani riƙo da shi alkhairi, dukkaninsu alkhairi. In karanta ainihin magana daga Abdullahi dan Abbas na abin da ya shafi gidan da ake karanta Alƙur'ani, irin alkhairin da yake sauka da albarka take sauka. Kaga in ba irin wannan sai zamanto gida sai shi yohintu daga karanta Alƙur'ani. Saboda haka dukkan abin da yake a cikin koyansa akwai alkhairi na shari'a na addini, to ya halatta a yi musabaka a kan shi, a yi competition a kan shi. Kadurbi alal jihad, kamar yin gwaji, an gane ko, akan jihadi, a gwada abubuwa na jihadi, irin kayan halbi, irin kwanci, irin kaza, duk abin da za a yi wanda zai taimaka wajen jihadi, to ya halatta a yi musabaka, a yi competition akan shi don a gano ƙwarewar ku akan shi. An gane ko? Kamar yadda muka ce, yaƙi in aka zo ba ƙware ba ana samun matsala. Shine sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin sa ma akwai ƙwararru akan abin da shafi yaƙi. In aka zo su aka ba jagoranci, da an zo fagen yaƙi aka zo ma'arika, za su ce to kai ya can, kwanta can, laɓe can, da kai da wani da wani da wani da wani ku kaza. Ai kun ga yaƙin Khandaq, yadda manzon Allah ya tsara ma'arika.
Aka yi kusan tubali bakwai, kowane da komanda. Ya ce wane ka koma can da kai da mutanen kaza, adadin kaza, kuma kai ne komanda, duk abin da ya faru ka tsaya wannan wurin. In lokacin sallah ma yayi, ka jagoranci al'umma wurin sallah wannan wurin. Kai wane ka tsaya wuri kaza, da kai da suwane da suwane da suwane, adadin mutane kaza, ku tsaya wuri kaza. Haka manzon Allah ya raba mutane a yaƙin Khandaq. Shi ne sa in ka zo Madina, shina cikin abin da ake kai ka, masu kai mutane wuraren tarihi, sai a ce a kai ka sittatu masajid. Malamai suka ce ba shidda ne ba, bakwai ne. Suka ce asalin sittatu masajid shine wurare ne da manzon Allah ya rarraba mayaka, kusan wuri bakwai ne manzon Allah ya kasa mutanen da suka zo yaƙin Khandaq. Tunda kun san yaƙin Khandaq yaƙi ne da aka tara mu musulmin dukkanin arnan duniya gaba ɗaya sun haɗu wajen su yaƙi manzon Allah, a kashe manzon Allah da sahabbansa, yaransu da matansu da ƙananansu da kowa. An yi ƙudurin ba za a bar wani mutum guda ba a duniya wannan zai ambaci Allah. Don haka aka yi gayyata ta kowane ɓangare, aka ce kawai abin da ake so komai da komai a gaba ya gare su. Shi ne sa manzon Allah ya sa ya tara sahabbai, aka yi shawara, aka ba da shawara a kewaye garin Madina, a yi mata gozabe, a kewaye ta, saboda an samu wannan shawara ne daga ƙwararre kan abin da ya shafi yaƙi, Khalid bin Walid. Kun ga wannan ana nuna shi al'amari duk abin da ka ƙware a kansa, to a baka wannan ɓangare, saboda za ka taimaka ta wannan ɓangaren. Allah ya taimake mu. Da shi ne mala ya ce ana musabaka kan dukkanin abin da yake a cikinsa akwai maslaha, kamar koyar da mutane akan al'amarin yaƙi da kuma abin da ya shafi halbi da sauran abubuwa. An gane ko? Wadurbi ala masailil ilmi, ko kuma gasa akan abin da ya shafi mas'alolin ilimi. Ana gwada mutane kamar yadda muka ce, sai a ɗauki wani littafi na hadisi a karanta ma al'umma shi, a yi musu bayani, kuma a sa su haddasa, a sa wani lokaci da za a yi competition na hadda ko kuma na ba da hadda wannan hadisan, ko kuma wani ilimi daga cikin ilmuka na addini. Ana wannan, ana musabaka kan wannan. Dan ka je maye jami'o'in Laraba suna haɗa wayannan musabakoki. Daga ji an ce kawai za a yi musabakar alfiya, har da littafin alfiya, littafin alfiya ta Imam Malik. An gane ko? Ko kuma a sa wani littafin hadisi irin Imam Bukhari, haddasa da kuma ba da hardat, a yi competition wa zai kowa iya ba da hardat da ƙwarewa wajen haddace abin. An gane ko? Mana ya ce wal musabaqatu fihi mubahatun, fal musabaqatu fihi mubaha. Mana ya ce musabaqa a cikin ta akwai halacci, wa yajuzu akhadha al-iwad alaiha, kuma ya halatta a amshi wani sakamako, wani biya akan wannan musabaqar. Babu laifi ka tara yara sun yi musabaqar Qur'ani, sai ka ce to babu laifi kowa ɗaya akwai kyautuka in za a bayar. An gane ko? Sai a lunkume Qur'ani sabo ko da wata ƴar kyauta wata ke ɗauka hankali. Shi wai wanda ya yi musabakar ba girman kyauta yake ba, a girman a keɓance shi a ce shi ya ci wannan kyautar. Da haka zai sa gobe ya yi ƙoƙari in za a sake yi kuma ya ga cewa ya yi abin ƙwarai. Wanda a gehe kuma abin zai birge shi, shi bai yi ba, shi ma zai yi gurin ina da ma a ce shi ne ya yi haddin nan aka bashi wannan abin. An gane, kamar yadda ake musabaka a fara tun daga local government, a yi jiha, a yi ƙasa, a yi duniya gaba ɗaya. To shine ma ce abu na huɗu daga cikin hukunce-hukunce ƙarƙashin wannan gabar, kullu ma yuqsadu minhu al-la'ib wal marahu alladhi la mudarrata minhu mimma abahu ash-shar'u tajuzu fihi al-musabaqa.
Mala ya ce dukkanin abin da ake nufi da shi a cikinsa akwai wargi ko wani wasanni wanda a cikinsu ba cutarwa. Dukkan abin da cikinsa akwai wargi ko wasu wasanni, kuma la mudarrata minhu, ba a samun cuta ko cutarwa daga wannan wasar. Kun gane ko? Mimma abahahu shar'u, amma daga cikin abin da shari'a ya halatta. Duk wata wasa wadda babu cutarwa, wadda musulunci ya halatta ta, an gane ko? Kuma an duba babu cutarwa ciki, ba a cin amana ka, ba a kare ka, ba a gusɗe ka, ba a yi ma sharri, ba a yi ma wani abin nan, kuma shari'a ta halatta a yi hakan, to tajizu fihi musabaqa, ya halatta a yi musabaqa a cikin irin waɗannan wasannin. An gane ko? Kamar irin gudu da muka ce, irin tsere-tsere, kun ga babu cutarwa ciki, da sauran dai dukkanin ire-iren wasannin da babu cutarwa a cikinsu, da musulunci ya halatta a haɗa competition a kansu don a ga waye ƙwarewa ko waye iyawa. Bi sharɗin Allah ya shughula an umurid dini. To kun ji, anan ne ake ɓata ƙwallo ko? Malai ce amma da sharaɗi kada wannan competition, kada wannan matching din, matching gomi ‘yan ƙwallo ko match, kada wannan match din ko wannan gasar da ake yi ta shagaltar da mutane daga al'amura na addini, su hana a yi sallah cikin lokaci. An gane ko? Balantana ha a ce wani ƙato zai ƙwallo ana cikin azumi na haka zai aji azumi. Ka aji azumi in jiwa? Babu wani aiki ne za ka aji azumi, inda ma mata yi kake sai ka aji azumi, amma saboda ƙwallo kawai, wai za a bin ƙwallo cikin azumi haka zai aji azumi. Ga wani dalili? Kaga in ka aji azumi kenan wannan abin ya shagaltar da kai daga addini, don ya hana ma abin da yake addini ne. Ko kuma ya je wurin kallon gasar a yi sallar azhar, yana kallo bai iya tashi ya je ya sallar azhar, a yi la'asar ba ya tashi, wai sai an bushe. An gane ko? Wani wallahi bai ina guwa sai an bushe. Kana bushe a cikin wuta wallahi maka ne ba. Lokacin sallah yayi kace sai an bushe. Lokacin addini yayi, lokacin da abin da shine dalilin halitta kai yayi kace sai an bushe, to kana ko bushe cikin wuta. Za a bushe ka cikin jahannama wallahi. Babu abin da za ka jira a bushe, idan lokacin sallah ya kawai ka je ka yi sallah. Shine mala ya ce da sharaɗin kada wannan abin ya shagal, wannan wasar kada ta shagaltar da kai daga al'amarin addini. Alwajiba, kuma musamman al'amarin addini wanda yake wajibi, kamar sallah, kamar azumi. Shine mala ya ce kas-salati wa nahwiha, kamar sallah da abin da ya kama da ita. Dukkanin wata gasa da za ta hana ka kai sallah cikin lokaci, wannan gasar haramun ce. Dukkanin wani competition da zai hana kai sallah cikin lokaci, to wannan hauka ce, kuma ba a yarda da shi ba, addini bai yarda da shi ba. Shine ma ce wa hadha an-naw'u la yajuzu akhdhu al-iwad alayhi. Irin wannan gasar baya halatta a yi ta, balantana a karɓi wani abin biya a kanta. An gane ko? To haka ya halatta a yi musabaka, amma da sharaɗin kada ta hana ka addini. Abu na biyar, likulli wahidin min almutasabiqina, ya halatta ga kowanne daga cikin masu musabakar, masu competition din, ya halatta gare su fashul musabaqa, walwale musabaka, ko da an kulla ta kace kai ba kai, to kana doka in ka ce za ka yi, daga baya ka ce ba ka yi, a ce ka saba ma Allah. Ba saba alƙawari ne ba. An gane ko? Ya halatta kwance wannan musabakar ma lam yadhharu al-fadl li sahibihi, matuƙar ba wani fifiko ne ya bayyana ga abokin musabaka ba. An gane ko? Kar ya zamanto a'a, ka ce ka fasa ne saboda ka fahimci wane ya ɗauko hanyar da zai ci nasara a kanka, sai ka ce ka bari. Kaga wannan ya zama yaudara ko? Amma ba laifi, mun haɗu, mun sa lokaci za mu haɗu mu yi kaza, mu yi kaza, kawai sai kaga kayi gaskiya akwai wani uzuri a gare ka, To babu laifi ka ce kai musabakan nan mallam babu ta, ni dai ba zan zo ba, na fasa. An gane ko? Amma kada ya zamo fasa wadda ka yi, ƙila an haɗa musabaka ne na kwana 3, sai kaga an yi musabaka ta farko an cika, ta kwana 2 an cika, sai ka fahimci to ta uku din ma in ba annaba ko zaka ce to ka hasa. Kaga wannan an fara ganin falala ko an fara ganin nasara ga ɗan uwanka, sai ka ce ka haka, to wannan ba a buƙata haka. An gane ko? Don sai zaman to wannan zaka so saran ɗan uwanka kinan zai fahimta nan kaga yana da alama nasara ne ka fasa. To shine abin da malam yake nufi, matuƙar wato falala ko kuma nasara bata bayyana ga ɗan uwan aboki abin nan ba. Fa in zahara, idan nasara ta bayyana ga abokin musabaka, falil fadili alfashu, to shi da adda nasarar ya halatta ya ce ya fasa, saboda nan ba za a ga cewa yayi ne ba don mi, don shi an nasarar, amma sai wani abu ya gitta masa sai ya ce ya fasa. To shi wannan in ta ɓangaren sa ne babu laifi. An gane ko? In ta ɓangaren sa ne babu laifi ya fasa. Shi ne mana ya ce dunal mafduli, amma banda wanda an kaci nasara a kan shi ko kuma wanda an ka samu farala a kansa, shi kan bai da ikon canzawa. Abu na huɗu, tabdulul musabaqatu bi mauti ahadil mutasabiqin. Musabaqa ko competition yana iya lalacewa, an gane ko, saboda mutuwar ɗaya daga cikin masu musabakar. Ila kana gasa ne da abokin gasa, an yi kwana ɗaya, an yi kwana 2, ƙila za a yi wata ɗaya ana yanta, ko sati 2 ana yanta, ko sati ɗaya ana wannan gasar. To sai ta hanyar ƙare satin nan biyu za a gane wane ne ya ci nasara. To sai zamanto a cikin hakan ga sai wani ya rasu daga cikin masu musabakar. To wannan musabakar ta tashi. Kun gane ko? Tashi ta yi, ba ce an kai kai nasara ba. A shi kenan sai a canza ta. Ba a cewa to a'a, ai tun da ni na fara ɗauko nasara sai Allah mai cika, to ni ya kamata a ba nasara. A'a, ai baka san abin da zai faru nan gaba ba. An gane ko? Duk wannan abin da yake nuna muna shari'a musulunci addini ne, waye addini, babu abin da ya bari. Idan kaga kawai ka jahilci addini ko kuma wani abu ya zo wanda baka san hukuncin sa ba, to baka sani ne ba kawai. Amma musulunci ya yi bayanin komai, kuma ba yanda za a yi a gane wannan sai ana karatu. In ba a karatu ba a gane hukuncin Allah, ba a gane hukuncin addinin musulunci, sai a yi ta kawai abin nan. Sai mala ya ce na bakwai, yukrahu lil amini aw al huduri madahu ahad al mutasabiqin. An karhanta ga wanda yake shine shugaba ko kuma halartowar wani mutum tare da wannan, kuma sai a samu yana madahu ahadul mutasabiqin, yana yaban ɗaya daga cikin masu musabakar. Tun ba a ƙare ba ka dinga ɗaɗa wani daga cikinsu, kana yabo ne kana barin saura, wannan makaruhi ne. An gane ko? Domin yana yiwuwa ka gwasalar da wanda shi baka yabe shi ba. An gane ko? Makruhi ne, ba a son haka. Kawai kai taimakowa fata alkhairi. An to ana musabaka, ila yan makaranta wani sun zo, zai ka zo ka ce to alhamdulillah, wato na fahimci ga dukkanin alama makarantar wane ya ta'adda kaza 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 kaza. To kaga kana kamba masu su kuma kana gwasalar da wasu. Ba a son wannan, sai dai kai shiru har sai lokacin da nasara ta bayyana ga ɗaya daga cikin su, wannan babu laifi a yabe shi saboda ya abin da ya kamata a yabe shi. Ina fata an gane. Amma kafin ƙarewa ba a yabon wani, domin kana discouraging ɗin wani, kana gwasalar da shi, shi kuma wancan kana ainihin tuƙa shi, kana kambama shi, kenan shi kake son ya ci nasara, shi wancan ba ka so ya ci. To wannan shine a ƙarƙashin wannan babu kenan. Da haka in akwai lokaci za mu shiga babu na gaba, Al-mas'alatu thalitha: shuruɗu akhdh al-iwad fi al-musabaqa. Akwai lokaci? To, an ce ba lokaci. Abinda muke roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ba mu ikon kiyaye abinda muka karanta daidai, wanda kuma muka karanta akan kuskure, muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya gafarta mana, kuma ya yahe mana, kuma ya shafe shi a cikin zukatan mu da masu sauraron mu gaba ɗaya. Abinda muka ambata daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da shi, kuma Allah ya ba mu lada karatu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.